Idan liman ya ce ya arhamar rahimin, sai wani ya ce amin, sai wani kuma ya ji ya ɗaga murya ya ce ya Allah, ya ce to wai wanne ne zai yi kam?
So shi shirin ya fi alkhairi. Abubuwan da suke ba su zo a nassi wajen faɗarsu ba, da mutum kada ya ƙara a cikin ibadarsa. Akwai abubuwan da kusan za ka ga ana yi, amma dai ba su da wani tabbaci, kamar karanta wasu ƙarshe-ƙarshen surori ne irin su bala ko bale wani ana na zalika min shahidin da shawansu. Waɗannan kaga babu wani nassi mai ƙarfi da ya gwada cewa za a yi su. Da haka in dai ba waje ne ya tabbata cewa za a yi addu'a ba ko za a yi wani zikiri a sallah, to bai kamata mutum ya dinga yi ba gaskiya. Yin shirin shine mafi mafi alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala alam. To, okay, na fahimci abin da ake nufi. Shi mafi yawanci alkunut ɗin da ake yi, maganar gaskiya akwai kusakurai a ciki. Shi kansa. Saboda wasu abubuwan ba addu'a ba ne ba. Amma tunda mun saba duk sanda liman ya zo ƙarshen wani abu sai a ce mai amin. Allah samu na ganewa. So shi kuma abin da ya tabbata shine inda yake addu'a ne, musamman ma a sallah ta nafila. Manzara sallama idan ya zo wajen abin da yake na rahama yana tsaya ne ya roƙi rahama. Abin da yake na azaba yana neman tsari ga azaba. So idan aka zo alkunut, shi ma alkunut ibada ne. Duk abin da yake ba addu'a ba ne ba, to bai kamata ka ce me ka ce amin ba. Sannan ƙari na ya Allah shi ma da kaga ba me ba amin ba ne ba. Kamata a ce idan an zo batu na addu'a, liman ya zo gaba da za a ce amin, sai a faɗi amin. Amma dai kusan kaso 70 na guraren da muke cewa amin ba gurare ne na addu'a ba. Allah samu na gane. Wani assignment ne gare ni, assignment ne gare ku. Ku kalla yadda muke alkunut. Wataƙila da dama malaman su zama shaida akan haka. Cewa liman zai jero wasu abubuwa, wataƙila su zamanto me kirari yake wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya jero kirari, ya jero sufofi na Allah subhanahu wa ta'ala. Su kuma mamu mai faɗi suke mai amin. Shi kuma shimfiɗa yake yi, yana shimfiɗa ne sai ya gama kirari da magiya, sannan kuma sai shiga cikin bayani na addu'o'in na buƙatun. To a wannan lokacin ne za a ce me za a ce amin. So kai wanda kake sallah, batun a dinga ya Allah kaza, wannan babu shakka kuskure ne. A takaito a inda za a ce amin a faɗa, amma ba za a ƙara wani abu ba. A shiru shine mafi alkhairi. Na biyu shine, duk da a gaba ce, wataƙila an samu damar wannan bayanin, duk da na ga babanmu ya zauna a shi ma alkunut. Ɗan wa musulmi, mu karanta fiƙo na alkunut ɗin kansa. Mafi yawanci shi alkunut ba tsawaitawa aka yi ba. Wasu daga cikin malamanmu, musamman mazahib, suna ganin iya abin da za a takaitu shine abin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka liman ba zai zo yi sallah ta awa ɗaya kuma yi alkunut na awa 1.5 ba. Ana fahimta? Shi takaitawa ne, ka takaita iya addu'o'in da suka tabbata manzala sallama me ya faɗe su, mutum sai ya faɗe su, kada a tsawaita mutane. Duk da alhamdulillah munan da sauƙi akan ƙasashen Laraba. Ƙasashen Laraba zama alƙunut yakan fi adadin me tsayuwar da ake a sallah yawa, sai su ta sai awa 2 ana alƙunuta a wasu guraren. So da haka kenan wannan yana cikin abin da ya kamata a ce mun karanta, ladabai da ka'idodi na yin alƙunut. Kada a ce amin sai inda yake me addu'a ne, inda yake ba addu'a ba ne, shimfiɗa ne, kirari ne, magiya ne ake ga Allah subhanahu ta'ala, a yi shiru. In liman ya shiga batun Allah kai mana kaza, Allah kai mana kaza, nan kuma me sai a dinga cewa amin din. Wallahu subhanahu ta'ala alam.
Wannan na biyu ya ce idan mutum ya kaɗe mutane biyu lokaci guda kuma duk suka mutu, to.
To kowanne sai ya masa azuminsa ne ko kuma ya lamari yake?
Eh, wannan 120 ce a kansa, tunda a take yana 120, tunda duka rai kowace daban-daban ne. In sama da haka nema adadin su zai yi, ba zai a ce shi kenan a maja wai ya yi 60 a madadin mai, a madadin mutum ɗaya ba. Inda diya ce zai biya, zai biya diya ne na mutane biyu. Da haka shi ma batu na azumi, idan kisa ne wanda yake na kuskure ba na ganganci ba, shi ma azumin kowanne sai ya yi masa 60 ɗinsa. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam.
Shehi malami, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Hayaki fidda na kogo, Allah ta'ala ya amintar da kai. Muna godiya matuka. Yanzu mu ji lokaci daga wajen shugaban ƙungiyar Jama'a Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta jihar Gombe, Alhafiz Injiniya Salisu Muhammad Gombe,